Daƙan kafirai ba kai ya rudar da kai. Mata'un qalilun, duka rayuwa ƴar kaɗan ce, summa ma'awahum jahannam wa bisal mihad. A cikin wannan da aka zo an ce sai da Allah ya ba annabi wasu raƙuma. Shehu Ibrahim ya faɗa a duniya ta tafsiri. Da ya zo wannan ayar za a ba shi raƙuma jajaye ne ne ne, ya ce duk baya su. A izin za ka ji Allah sai da ya faɗi hukuncin gado aka yi komai, sai ce tilka hududullah wa man yuti illaha wa rasulahu nudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidan fiha wa dhalika al-fawzul azim. Sai ce wa man ya'si Allah, kun ga wanda ya saba wa Allah wa rasulahu, ya saba wa manzon Allah, sai kuma ya ce wa ya ta'adda hududahu, ya ƙetare iyakokinsa. Bai ce wa ya ta'adda hududahu ma ba. Allah ya haɗe annabi da shi da wanda wallahi da an bar wahabiya wannan dama sai sun ci gyaran Qur'ani, saboda ba sa san Allah ya girmama manzon Allah. Sai dai ku mutu. Kuma gashi muna ta faɗa. Izin wal muhsanatu, lokaci ya zama. Izin wal muhsanatu, shi ma idan ka ji sai ka ji Allah yana faɗar girmamawa ta annabi wadda maƙiyan annabin nan na wannan zamanin ba sa so. Allah yake cewa fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Ya Rasulullahi, da ta halitta sanda suka cinci kan suka yi takwan tsama iri iri, an ci waccan, an fata can, an yi waccan ka tobarin kowa. Allah ya ce ba ja'uni ba ja'uwa. Ayyo Allah, wai ya jama'a suka ɗauki annabi ne. Allah ne ya ce wala wannan izzalamu anfusahum ja'uka, da sun zo maka fastaghfirullah suka nemi Allah ya gafa. Allah ne yake gaya wa annabi, ba wanda ya ce oh kaga da an je an tambaye, ba wani ba ne ya ga ya kamata, Allah ne yake cewa. Sai ce wastaghfara lahumur rasul, kuma rasul ya sa baki, in ji Allah fa ya nema musu gafara, la wajadullah tawwabar rahima. Sai Allah ya haura zaran fala wa rabbika, na rantse da girman Ubangijinka ya Rasulullahi, la yu'minuna, kowane mai imani ba zai imani ba, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun hukunta ka cikin duk abin da yake tsakanin su. Wato wannan in za ka yi mu'amala da mutum, in baka tuno annabi tsakaninka da shi ba, ka yi mai irin mu'amala annabi, Allah ya ce kai ba mumini ba ne. Kai matarka in dai za ka yi mazauna da ita ba za ka yi halin annabi ba, ko ita ba za ta yi halin annabi ba, ba muminai ba ne ku. Har yanzu maganar nan haka take. La yu'minuna hatta yuhaqqimuka, ba za su imani ba sai sun hukunta ka fi ma shajara bainahum, summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan a zuciyarsu ba su ji wani kunci ba saboda hukuncinka, wa yusallimu taslima, sai sun miƙa wuya, miƙa wuya. Allah ya ce wa wannan katabna alaihim an nuqtulu anfusakum, da mun wajabta musu ku kashe kanku, aw kurju min diyarikum, ko fito daga gidajenku, ma fa'aluhu illa qalilun minhum, ba za su yi ba sai yan kaɗan. Sai na Umar ya falla takobi ya tsaya ce ya Rasulullahi, ka izini in burma wa ciki na? In ji Shehu Ibrahim Abiru ya ta tafsir a wannan ayar, ya ce ya Rasulullahi, ka ce in kashe kaina yanzu ka gani. Ya kuma ce su mai fitarwa ce su yi ne ya rawaito shi ya kawo lamba hadisi. Akwai wani sahabi da shi ma annabi yana karanta ce a ya Rasulullah, ai na ɗauke ka da daraja ƙarshe, wallahi kana cewa yanzu nan in riƙe lumfashi na zan jarraba. Sai aka kawo labarin hadisin nan wanda Bukhari ya rawaita, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai wannan sahabin ya zo ya same shi ya ce ya Rasulullahi, mata sa'a, yaushe ne tashin alkiyama? Annabi ya kalle shi ce ma adatta laha, me ka tanadan mata? Ga sahabbai majangin su Anas. Me ka tanadan mata? Sahabbai sun ga annabin nan gargaɗi yake akan lahira. Yau ga wani ya zo ya wai so yake ji yaushe ma za a yi ma shi ya masu. Ya ce me ka tanadan mata? Sai ce ma adattu laha min salati, ya Rasulullahi ban tanadi wata sallah ba. Babbar magana. Gaban annabi ba ake yi cinikin lahira, kuma ya ce ba sallah. Ita ce fadalar lahira ba sallah, an gane. Ita ce babban guziri, ka samu daloli ka riƙe ita. A zaman ibadatin ita ya fara rikitowa a cikin Bukhari. Annabi yana zaune yana kallon shi, sahabbai suna kallon shi, sai ce wala saumin, ban tanadi wani azumi ba.
Sai ce wala sadaqatin, ban tanado ta sarƙa ba. Annabi da yana so ya ji me yake takama da shi wannan. Sai ce walakin ni uhibbu Allah wa rasulahu, sai dai ina son Allah ina son ka ya Rasulullahi. Sai annabi ya murmushi sai ya ce almar'u ma'a man ahabba, shi ko mutum yana tare da wanda yake so. Wato a wannan balaga da annabi ya tsakaitu ne a iya ruwayar anta ma'aman ahabbta, kai kana tare da wanda kake so, sai a ce ai ka ji wannan malaman masu sharhi kususiya ce shi wannan mutumin kaɗai ake nufi. A sai annabi ya sake ta gaba ɗaya ya ce almar'u ma'aman a mutum yana tare da wanda yake so. Anas yake cewa wallahi tun da muka shiga musulunci ba mu taɓa jin daɗi ba irin ranar da annabi ya ce mutum yana tare da wanda yake so. Yanzu ina tare da annabi. To sai Allah ya saukar da bari kuma ku ji sakamakon wannan. Ya ce wa man yuɗi illaha war rasula, wanda ya bi Allah ya bi manzan Allah. Kana fa kawai kowace kabila ce kai kanka ba Allah ka ba annabi, kai ba annabi ba, kai ba manzo ba. To amma sakamakon natijar bin annabi sai ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Ka ji fa kyauta kawai da ka ba annabi kana tare da wanda Allah ya yi musu ni'ima, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Kawai bin annabi Allah ya ce kana cikin annabawa. To idan ka je GRN annabawa a lahira na kai ma za a ce ga gidan annabawa na ga naka. Duk iri ɗaya gidajen bin annabi ne ke baka irin gidan annabawa. In ji Qur'ani ba in ji mu yan maulidi ba, in ji Qur'ani ba in ji mu ba. To sannan masu cewa in ka ba da dan annabi kayi shirka, to ga wata aya nan, ni ban sani ba ko ita ma yan hakikan ne suka faɗe ta a cikin izin. Allah ya ce man yudi'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzan Allah. Da Allah jama'a kama a da Allah ya ce? To me fasara faqad? Kan faɗa a ce kun ji su. Faqad menene? A da Allah ko? To dan Allah masu sai sun kankara annabi daga tsakaninsa da Allah ya suke wai da waɗannan ayoyin suna jin su kuwa? Allah ka iya mana. To in ka je izu na 10 wannan shi ma akwai su da dama. Wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasuli, duk karatu ne mai dogo amma bari in ɗauko na gaba. To ummatu dan Ubay rabu munafiki ne, sai ya je ya sato silken wani mutum. Da ya sato silken nan da daddare sai ya kai gidan wani bayahude ya aje masa. To shi silken a cikin wani buhun algarara yake. Buhun algarara kuma ashe nika wata alkama aka yi garinta ne a ciki. Shi kuma da daddare ne bai sani ba, kawai da ya ɗauko silken sai zu, shi kuma yana tafiya gari yana zuba zir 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 zir, sai kai gidan Bayahudi. A wancan mutumin yana tashi da safe sai ya duba bai ga buhunsa ba. Da ya ga bai ga buhunsa ba kuma bai ga silkensa ba, sai ya bi wannan zare da safe sirr, sai gidan Bayahudi ya ce kai ba ni silke na. Sai ce a Dumatu ne kawun aje masa. A ƙarya ne kai kasa Dumatu ne kawo. Ce to aje a kirawo Dumatu. Dumatu kai ya zo ya murje idansa. Kai Dumatu kai ne kasa ce kai bai Yahudan banza bai ni za ka yi ƙarya? Yaushe na kawo ma kayo musu sata ka ce kai ne? Sai je nemo ƴan uwansu suka zo suka taru. A'a kai dai wannan aka kai ƙara wajen annabi, ga ba Yahudi ya yi wa musulmi sharri. Annabi ya kira wasu, kai bai Yahudi ya ce wallahi ya Rasulullahi ina kwance gidana ya kawo min da daddare ce in aje masa. Ya ce ƙarya kake yi mu, ƙarya kake yi mu. Annabi har ya yi himmatu lallai sai an yanke hannun bai Yahudi. To sai Allah ya san mai da sumuni ɗaya da wani abu. Shi inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Mu ne muka saukan ma da annan alqur'anin da gaskiya ba dan wasa ba, dan kai mutane hukunci da shi da abin da Allah ya nuna ma. Wala takul lil kha'inina khasima, kar ka zama mai husuma da ha'inan banza irin su umatu. Wastaghfirillah, wannan abun ma da kai ne mugafara. Inna Allah kana ghafurar rahima. Wala tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum, kada ka sake jayayya akan wanda suke haƙintar kansu. Inna Allah la yuhibbu man kana khawana nasima, Allah fa baya son mai yawan ha'inci mai yawan zunubi.
Yastakhfuna minan nasi, suna ɓoye mutane ne, wala yastakhfuna minan lahi, ai ba su isa su ɓoye wa Allah ba, don wa huwa ma'ahumu, yana tare da su, izi yubayyituna ma la yarda min alqawli, sanda suke kurkulla abin da Allah bai yarda da shi na zance ba. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, Allah yana kewaye da abin da suke aikatawa. Hantum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya, ku waɗannan ai ku kuna kare mai faɗa ne a nan duniya ko ku ƴan uwansa. To ba man yujadilullaha anhum yawmal qiyamati, in an je lahira kuma wa zai kare mai faɗa da Allah? An man yakunu alaihi wakila, ko wa zai tsaya masa? Wa man ya'mal su'a law yazlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurur rahima. Wa man yakasib isman fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi wa kana Allahu aliman hakima. Wa man yakasib kadi'atan, Allah ya ce wanda ya aikata mummuna au isman ko katan zunubi irin wannan, summa yarmi bihi bari'an, ya jefa wanda bai ji ba bai gani ba, faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. To sai Allah yayi wani karatu wanda duk littattafan da suka faɗa annabi babu wanda bai taɓa wannan ayar ba. Yace walau la fadlullahi alaika, ba dan soyayyar da Allah yake maka ba. Anan wannan fadlu malamai da soyayya suke fassara ta. Na ji tafsirin Malam Adamu Tagwayen Gida, Allah ya ji kansa. A nan wurin ya ce walau la fadlullahi alaika wa rahmatuhu, ba dan soyayyar da Allah yake maka ba. Domin in ba dan annabi ba ne kowaye sai yayi hukunci da zalunci, domin shaida ta riga ta fita. Yace la hamma ta'ifatu minhum wa yudilluka, ga wasu mutane daga cikin sun himmatu su batar da kai. Allah ce wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay'in, ba za su batar da kowa ba sai kansu, kai kafa ƙarfin su batar da kai, ba za su cutar da kai komai ba. Sai Allah ya sake cewa wa anzalallahu alayka alkitaba, Allah ne bai saukar maka da alqur'ani wani hikimata da ilimin sanin alqur'ani, wa allamaka ma lam takun ta'lam, ya sanar da kai abin da duk baka san shi ba ya rasulullahi. Allah sai ya sake maido maganar kansa ya ce wa kana fadlullahi alayka azima, lallai soyayyar da Allah yake maka mai girma ce, lallai soyayyar da Allah yake maka mai girma ce. Jama'a kun ji ba a nan fadalu Allah azima ya ce mata. In ka je suratul Isa sai dai ka ce inna fadalahu kana alayka kabira. Ma'anar kabiru abu dan karere, azimu kuma komun girman da ka gani darajar shi ta fi haka. To a ido farala annabi babba ce in ji Qur'ani, a ma'anar kadari mai girma ce. Alqadi Iyad mai Ashifa da ya zo bayanin wannan ayar akan girman annabi sai ce haratil uqulu fi taqdiri fadlihi alayhi wa karusatil alsunu duna wasfin yuhitu bi dhalika aw ilayhi. Yace hankula ba sun gigice, ba su kai inda wannan faralar da Allah yake ce mata mai girma ba, an kasa ganewa hankalin halitta duka. Bakuna sun zama kurame tun ba su iya sufanta irin wani irin farala ce Allah yake faɗa ba. Saboda haka girman annabi a nan ka gan shi wannan sumuni ɗayan da wani abu haka Allah ya sauko da annabi dan ya kuɓutar da shi. Shi yasa shi domatin da annabi ya ce kai ne sai an yanke hannunka, sai ya gudu ya koma ka je ya haɗa kafirai, ya ce ai Muhammadu ya koma zaluntar mutane yake, saboda haka shi ya ma fita daga musulunci. Annabi ya ce ai tun da ya guje daga gare mu sai ya haɗu da babban hukunci. Da ya je Makkan ai sata ya je gidan wani, da ya tashi irin satan nan ta a haƙa rami a ƙwaƙula ƙarƙashin katanga a ɓulla cikin gidan, ya je ya sato abin da zai sato, ya biyo ƙarƙashin katangar, ashe katangar ta tsage, sai ke sai ta faɗo masa dan rabin jikin shi daga wajen ga hannun shi nan da abin da ya sato din. Ta ce to kun ji dama ai abin da ya ko kun ga wannan faralar ta annabi ce ta fidda shi. Shehu Ibrahim da ya zo fassara wannan aya a firi da tafsir cewa annabi kadarinsa ya yi girma, sai ce kadarinsa kala uku ne. Akwai kadarun sagirun da kadarun wasdun, ya ce da kadarun azimun. A wannan ayar ya rubuta, ya ce yana da kadari ƙarami, ya ce yana da ƙarami kadari daraja tsaka-tsaki, sai ce yana da wata daraja wadda take ita kuma mai girma. Shehu sai ya tafsilin me yake nufi da kadari ƙarami, sai ce shi ne matsayin annabi na ya koyar, wannan kadarin nasa kullum daraja yake. Ya ce duk mutumin da dama ya koyar da wani ilimi ko ya koyar da wani alheri, to shi wanda ya koya sanda zai yi sai an ba shi ladansa cikakke, Kai kuma da ka koya masa sai an linka maka ladan an baka. To da kai ma wajen wani ka koyo, to shi kuma yanzu ya zama shi za a linka naka a bashi. Shi ma in wajen wani ya koyo sai a linka na wannan nan an ko gane rubanyin. Ya ce annabi ya ce a haka, Shehu Ibrahim ya ce a haka abin zai je har kan annabi. Abin yana ƙara kusanci da annabi, yana ƙara kauri, yana ƙara kusanci da annabi, yana ƙara kauri. Ya ce yadda ka san igiya haka take, ita dama aka zuro ta ƙasa siririn ne a ƙasa, mai ƙarfin yana sama. Ya ce to duk aikin bayi da kowa zai yi yau, duk wanda ya sallah sai an ba shi ladan sallarsa, sai an linka malaminsa da ya koya mai sallar ladan sallar wannan, shi ma malaminsa sai an linka masa ladan wannan, shi ma wancan, sai an je can na ƙarshe an lillinka wa annabi a bashi. Shine wa inna laka la'ajaran din ba gaira mamnun. Sai ya ce sai kuma kadarinsa wanda yake tsakatsaki shi, ya ce wannan shine kadarin wanda yake ƙaramin ma kenan. Ya ce tsakatsakin ku shine matsayin da shi annabin kaɗai ya sani daga Allah. Duk abin da Allah ya sanar da shi a matsayinsa ta tsakaninsa da Allah, to kadarin annabi ne na tsakatsaki. Sai ce to matsayinsa fa babban shine wanda Allah ya bar wa kansa yake sanar da annabin shi a lokaci bayan lokaci. Shehu ya ce shi yasa zaka ji annabi yana cewa wa innahu la yughanu ala nafsi wa la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi 70 marra. Ana yi min wani hazo a cikin zuciyata, a kullum sai na yi istighfari sau 100. Ya ce Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce matsayin nasa ne kullum Allah yake nuna masa. To da ya yi gaba cikin matsayinsa sai ya gano ashe a ɗazu da bautar da yi wa Allah ba ta wannan matsayin ba ce, sai ya yi istighfari. Da an jima sai a ƙara yi masa taraki, littaraki ma littarakin ta hawo Yusuf da wani. To ya yi wannan tarakin sai ya istighfarin wancan ibadar da ya a wancan matakin. Ya ce wannan gairu nurin ne ba gairu a gayarin ba. Waɗannan su ne dalilin da a cikin wannan ayar in aka duba za ka ƙarin bayani. Ƙarfe nawa ne yanzu? Eh? Ai na cin gaba samu ko izu 10 ba sai mu haƙura ba. Idan ka je izu na gaba, izin wanne ne ma? La yuhibbu. Izin la yuhibbu kuma wato shi ma a ciki idan ka je, kun ji na ce ina matuƙar dogaro da Shehu Ibrahim ko? Ka je ayar wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. Yace wasu daga cikin ahlil kitabi sai sun imani da Annabi Isa kafin mutuwarsa. Ya kawo magana arwahu, menene ruhin Annabi Isa? Wallahi Shehu da ya rinka magana, ya rinka magana, sai da ya je hakkar bayanin ruhin Annabi. Irin abin da a baki ma malamai ba suka ɗauko shi ba. Ni ma yanzu nan da zan ɗauko, mabiyan Shehu za ce a ina ka gano, ni kuma a nan na gano. To akan wannan ma ka san shi ma Shehu duk abin da yake nema cikin Qur'ani Annabi yake nema. Har ya zo inda yake cewa inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wa Lasbata wa Isa wa Ayyub wa Yunus. Can dai wa rusulan qad qasalnahu alayka rusulan mubashirin la ilaha illa ma anzala ilayka. Shi ya ce Yahudawa ne aka ce musu wai da Allah ku ba mu shaida Muhammadu na annabi. Ya ce a'a, ba annabi ba ne. Sai annabi ya samu damuwa, sai ya ce a'a kai, shi Allah ya shaida abin da ya saukar maka, in su ba su shaida ba shi ya shaida. Anzalahu bi ilmihi, bisa sanin sai saukar maka da wannan Qur'anin. Kuma ba Allah ba, wal mala'ikatu, mala'iku duka sun yadda da manzon Allah Rasulullahi ne, sun ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai ce wa kafa billahi shahida, Allah ko ya isa shaida ko sun yadda ko ba su yadda ba. Ka duba irin wannan girma da Allah ya wa Allah. Ya ce Allah ko ya isa shaida ko sun yadda ko ba su yadda ba. Wato in Allah ya yarda da kai to kowa ma ya ƙyale ka mana. To Allah ya ce ya yi shaidan manzon Allah. Sannan ce ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum. Ya ku wanda kuka imani da Allah, burhanun min rabbikum, hujja daga ubangijin ku ta zo muku. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, mun saukan muku da wani haske a fili. Allah sarki shi, wallahi da ya zo fassara wannan burhanin din sai da kaina ya fashi.
Wallahi sai na ɗauke kaina na kwanta na ce, to me zan ji a nan wurin? Sai ce burhanun min rabbikum, shine annabi. Annabi shine abin da ake ce burhan, wata hujja wadda take ta yankau daga inta sai bata. Allah yake cewa tunda annabi ya zo muku, kar ja'akum burhanun min rabbikum. Shehu sai yake cewa kowane annabi idan zai zo to ana ba shi burhani ya taho da shi. Yace amma duk annabawa zaka samu burhanin su a wajen su yake, ba a cikin su yake ba. Kamar Annabi Musa, burhanin sa yana cikin sandansa. Annabi Salihu burhanin sa yana taguwa. Annabi Isa burhanin sa yana sako da su ma'ida ɗin nan da yayi. Haka ne? Yace to shi ko annabi burhanin sa shi shine burhanin. Wallahi shehu da ya riƙa ɗauko burhanin hannun annabi, ya ɗauko burhanin gidan annabi, ya ɗauko burhanin hatta ƙanshin annabi, ya ɗauko burhanin ƙirjin annabi. Yace saboda dukkan sa burhani ne gaba ɗaya, shi yasa aka yi mi'raji da shi har ya kai matsayin ƙaba ƙausai ne, har ya wuce nan ya kai matsayin adina. Saboda burhani ne shi. A cikin irin burhanin da ya faɗa, ya ce babu wani abu da za a ce shi ne ya taho da shi, shi annabi shi ne shaidar kansa. Sadaka da ka gan shi ka gama ganin komai. Da wannan idanun nasa yake tsayawa ya kalli alƙibla, ya ce ra'aytum qiblati hazihi, wallahi ma ya kafa alayya min ruku'ikum wala sujudikum. Kuna kallon dai a nan nake kallo ko? Suka ce wai sallah ake yi, wasu ake samu suna wasa, ce kai ku daidaita sahunku, ai nan kuke ganin ina kallo ko? Wallahi inni.